Fadan Mai Martaba Sarkin Hausawan Duwala, fadar da ta kwashe ɗaruruwan shekaru a kafe a birnin na Duwala, ta karɓi bakuncin wakilin 'yan Ngaoundéré mazauna a birnin na Duwala, Alhaji Muhammadu Ayuba David, wanda aka naɗa shi daga can fadan Ngaoundéré domin wakiltan 'yan Ngaoundéré mazauna a birnin Duwala. Kafin fara komai a fadar Mai Martaba Sarkin Hausawan, sai da Alhaji Usman Yusuf ya gudanar da bayani na nuna yadda wannan matsayi ya samu Alhaji Ayuba David, ga abin da yake faɗi.
Daga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ba mu ikon halartar wannan taro, taro na farin ciki, taro na haɗin kai, taro na 'yan uwantaka, wanda yake tabbatarwa duk wani wanda yake da tunanin cewa mu da arewacin Kamaru ba mu da alaƙa, muna da alaƙa mai ƙarfi. Alaƙan kuma bai tsaya ba, bai zai tsaya ba. Mun samu iyayenmu da kakanninmu suna wannan alaƙan, sannan mu ma za mu ci gaba. To yau Allah ya saka iyaye sun tafi, yayyu sun tafi, mu ne. Sannan kuma shi Allah ya zo ba wanda suke biyo mu ko kuma wanda muke zamani da su, zai ba su mukami. Shi Mai Martaba Sarki Alhaji Adamu Usaini Labbo, mun san matsayinsa a matsayinsa na Sarkin Hausawan Duwala, shi ne uba. Sannan kuma yayin da muka yi zamani, mu ma a matsayinmu masu taimako, uba Alhaji marigayi Sarki Usaini ya ɗauke mu, mun yi aiki da shi. Da ya zo shi ma ya ɗauke mu, muka ci gaba aiki da shi, kuma muna ci gaba, ba za mu tsayar ba. To daga cikin irin aiki da albarkan da ya biyo mu shine yau matsayi yake ci gaba. Saboda shi Sarkin Ngaoundéré Alhaji Muhammadu Hayatu ya yi bincike, ya ga cewa ba wanda ya dace ya rufe masa wannan gurbin kamar Alhaji Ayuba. Zaɓi ne wanda shi kanshi bai jira ba. Ya tashi ya tafi Ngaoundéré zai sallah, ya isa ƙarfe 2 da 17 heures kaman na Paul Biya. 17 heures sarki ya kira shi ya ce, "To kai na zaɓa, zan saka ka wakili a Duwala." Shi abin ya razana shi, ya ce bai shirya ba, ya ce haka Allah ne daga samaniya. Ya kira ni ya ce mini, "Wane, ga labari, yaya za mu yi?" Na ce Allah ne ɗaukaka ka. Ɗauki, Allah bai ɗora maka abin da ya fi ƙarfin ka ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Haka zalika Alhaji Ayuba David ɗin ya ɗauki jawabi a gaban Mai Martaba, anda ya ce:
Duwala jiya da na kira shi, na ce masa, "Mai Martaba, in Allah ya yarda bayan sallar Juma'a zan kawo maka ziyara." Ya ce mini wani lokaci? Na ce masa ƙarfe 2. Ya ce min yayi. Na tashi kuma na zo, komai ya wuce lafiya, alhamdulillah. Kun ga yadda jama'a suka taru, kuma Sarkin Ngaoundéré ya ce min cewa in miƙa godiyarsa, miƙa gaisuwarsa game da Sarkin Hausawan Duwala. Komai ya wuce da kyau. Ku kuma 'yan jarida, Allah ya saka muku da alheri. Tun da aka fara wannan shugula har zuwa yau kuna nan tare da mu. Allah ya saka da alheri. Wallahi ba abin da zan iya gaya musu sai godiya, Allah ya saka musu da alheri. Ka san ba za ka iya biyan mutum ba wanda ya ɗauko kafansa ya zo wajenka ya nuna maka ƙauna. Saboda haka Allah ya saka da alheri.
Shi ma Mai Martaba Sarkin Hausawan Duwala Alhaji Adamu Usaini Labbo na biyu ya ba wa Alhaji Ayuba Muhammad David ɗin shawarwari na yadda zai yi da wannan matsayi da ya samu, kuma ya ce za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa domin masarautar Ngaoundéré da masarautar Hausawan Duwala a ɗan juma ne da ɗan jummai. Ga abin da shi ma sarkin ya labarta mana.
Matsayi kuma daga Allah yake zuwa.
Haka yake.
Yau kuma kamar da kuka sani, matsayi na nan daban-daban. Kamar in Allah ya baka wani ɗaukaka ko matsayi ko sarauta ko makamancinsa, kun ga akwai na ɗan na gada daga Allah, akwai kuma na ɗan na saya daga mutum, akwai kuma na ɗan riya daga shaiɗan, akwai kuma ɗan kyauta daga Allah. To amma kuma muna nufin wannan kyautan da Allah ya ba da ɗan uwanmu ɗan kyauta daga Allah ne.
Insha Allah.
Saboda idan na ɗan riya ne, Ko ɗan na saya abin matsayin zai haura kuma ya faɗo. To shi sa irin ƙoƙarin da wakilin Ngaoundéré a wannan gari da kuma irin zumunci da yake yi a cikin wannan gari da ƙoƙari na haɗin kai. Wannan muna masa fatan alheri.
Insha Allah.
Muna fata Ubangiji Allah ya taya shi riƙo.
Amin.
Matsayin da Allah ya bashi.
Haka zalika Alhaji Muhammadu Yakubu a matsayinsa na turaki a masarautar Duwala kuma wanda yake tare da Alhaji Ayuba David kuma ya nuna farin cikinsa kan wannan matsayi da shi Muhammad David ɗin ya samu.
Ina matuƙan farin ciki da jin daɗi na wannan ɗan uwa da ya samu wannan matsayi da Sarki Hausa ya kira ni ya gaya min cewa zai kawo mana ziyara fada. Dama can al'adunmu haka ya nuna, duk lokacin da mutum ya samu mukami sai zo ya gaya wa uban gari cewa na samu matsayi kaza, a sa maka albarka. Kaga shi ya kai yau ya zo cikin fada, an gayyaci duk manyan gari. Dama shi can kamar da shi ya faɗa, shi ɗan wannan fada ne, kuma ya zo ya kawo kansa, an yi taro kuma ya wuce da kyau. Saboda haka wannan matsayi Sarkin Ngaoundéré ba shi, mu roƙi Allah, Allah ya tabbatar da alheri a cikin shi, Allah ya ba shi ƙarfi. Ya zai kawo sai tun da shi kansa wanda aka ba matsayi, ai ka ji abin da ya fito a bakinsa, ya ce ko mai ya zama shi ɗan cikin gida ne, ya kawo tarihin tsohon sarki, ya kawo tarihin wannan masarauta, kuma ai shi ma yana daga cikin notable a cikin wannan fada. Don saboda haka duk wani matsayi da zai samu, ai ya gaya muku ko shugaban ƙasa ya dawo a ƙarƙashin wannan masarauta yake. To dama muna so tafiya ta yi kyau. In ta yi kyau za a gamu, duk da ba gaskiya ba za a gamu ba. Kaga tun da an sa gaskiya ciki yanzu shi sa ga muka zo. Muka bar abin da muke yi, muka zo domin mu zo mu nuna farin ciki, mu zo kuma cikin fada a matsayina na turaki na wannan masarauta mai kula da shirye-shirye, mu zo mu nuna farin cikin wannan matsayi, da kuma muna yi wa mai martaba Muhammadu Hayatu Hisa Lamido Ngaoundéré wanda ya bashi wannan matsayi. Abin da ya sa na farko ya sanar da ni a waya, kuma lokacin bana nan a Duwala. To amma ka san yadda tsari ya nuna, kamin mu je gidansa sai ya zo ya fara yin ladabi a gurin sarkin gari, a gurin amirin muminin na gari, wanda shine shugabanmu, shine sarkinmu, shine babanmu. Duk wani mukami ko wani girma da zaka samu a ƙarƙashin sarki kake, in dai kai ɗan masarautar ne. Kuma da ya samu wannan matsayi yau gashi na gani a yanar gizo ko ina mutane na ta zuwa. Amma ni dama ina so in bi doka na tsari inda al'adunmu ta nuna. To kaga lokacin da na zama mayor, ai ka tuna da na fito daga mairie a gidan sarki na zo nan, ya sa mini albarka, kuka rako ni. To saboda haka shi ma yau ya samu wannan matsayi, ya zauna a gida yanzu kuma mutane sun ba shawara cewa hanyar da zaka bi mai kyau shine wannan. To kaga da yake ya bi hanya mai kyau, kuma yanzu za mu bi shi. Komai nisan jifa, ƙasa za ta sauko. Yau kai ka sina cewa wanda kake magana yanzu ai ƙani ne a gurina. Kuma a cikin garin nan wani lokacin wasu na gani ma kamar uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya. To saboda haka in yau yaro ya guji gida, gobe zai zo gida, ba gudun ta yi. Wataran zai zo da kafansa kuma. Kamar da wataran wani ya ce ina ɗaure yaro na gida ba na barin sa yana fita. Na ce wataran da kafansa zai fita, ba na buƙatar ɗaure shi. To ka san na farko Alhaji Ayuba yaro ne mai hankali. Kuma idan ana irga almajirai na wanda na nuna musu hanya, na nuna musu tafiya, yana daga ciki. Kuma yaro ne mai hankali. Kuma na san cewa bai zai kai ba, bai zai kawar ba, zai tafiyar da wannan matsayin da Allah ba shi, saboda tun farko mun nuna masa abubuwa na siyasa, na zamantakewa da sauransu. Mun kuma buƙaci wasu shawara a matsayinmu na iyaye, a matsayinmu na yayyu, na shugabanni wanda suke sama da shekara 30 a tafiyar da al'umma na shagulgulan siyasa da sauransu, za mu ba shi shawarwari.
Alhaji Zakari Usaini Adamu Labo shi ma a matsayinsa na ɗan siyasa kuma mataimaki a ƙaramar hukumar Duwala na biyu ya yi bayani kan matsayin da abokinsa kuma ɗan uwa ya samu a wannan birnin na Duwala, ga abin da ya ce.
Da farko muna gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon kasancewa a wannan ranar Juma'a, ranar da Alhaji Ayuba ya kawo ziyara zuwa ga Mai Martaba Sarkin Hausawan Duwala a cikin fadarsa. Wato da farko abin da na faɗa shi ne Alhaji Ayuba farko tukuna matashi ne da yake da wato kima sosai, yana da kuma ladabi da biyayya, wanda duk faɗin Duwala an san shi da halaye masu kyau. Kuma wannan tun kafin a bashi wannan matsayi ne. Ina taka tsammanin cewa wato bisa wannan halayyan nasa ne ya sa wato Mai Sarkin garin birnin Ngaoundéré ya ba shi wato wannan ragaman mulki saboda wato ya taimaki al'umman mazauna Duwala, 'yan Ngaoundéré, kuma wato ya kare su, ya kare duk al'amuransu a wannan gari. Wato ziyara ne da ya ƙunshi wato zaman lafiya. Bayan haka kuma ziyara ne da zai ƙara danƙon zumunci tsakanin jama'an Duwala Hausawa baki ɗaya da kuma 'yan Ngaoundéré baki ɗaya. Kusan wato maganar sarauta wani abu ne da mutane wato ba za su iya fahimta haka da kai tsaye ba. Abu ne da wato sai ka ɗauki lokaci ka duba, ka yi tunani. In dai kai mai hankali ne, ai ka san gaskiya, ka san wane ne wane ne, ka san kuma waye wato wanda ba sarki na gaskiya ba. Kuma mu da muke nan a Duwala mun san ainihin sarakuna da suke wato kula da community ɗinsu. Kuma bayan haka kuma in dai kai mai hankali ne, ba za a zo a saka ka a hanyar kai ka san cewa ba za ka iya ba. Saboda haka Duwala gari ce take da tarihi sosai. Kuma a tarihi mun san ainihin sarakunan garin Duwala. Mun san kowane sarki, mun san ainihin anguwan da yake yi wa sarauta. Kuma manyan sarakuna garin Duwala mun san su, ba su fi biyu ko uku ba. Saboda haka duk wanda dai ya zo shi ma ya yi biyayya domin a yi tafiya lafiya. To, kun san 'yan cece-kuce suna da yawa. Ni da Alhaji Ayuba muna da alaƙa mai ƙarfi, kuma mutum ne da ya zauna da iyayenmu a cikin wato respect da kuma wato mutum ne kuma da ya san wato yanayin zama da mutane. Saboda haka ni ban da matsalan komai da shi, kuma in Allah ya yarda zan kai masa ziyara a gidansa.
Alhaji Bala mai anguwan Marobiya a matsayinsa na dattijo shi ma ya yi nasa bayanin kamar haka.
Shi Alhaji Ayuba David, wakilin Ngaoundéré a Duwala, ban da wani abin da zan gaya masa saboda yaro ne mai ɗa'a, yaro ne ya san komai. Wato sun iya ce maka yaro abokin tafiyan manya. Koyaushe muna gana da shi, cikin dare muna hira, yakan zo gida, nakan je gurinsa, kai ma ka sani Malam Awal. To saboda haka mu ba wani abu ba ne shi addu'a. Amma duk da aka ce maka yaro na da ɗa'a, to komai ya yi kyau. Rashin ɗa'a shi ke kawo cikas. Ai ba zancen miƙa wuya ba, wato akwai wani abu na nan wanda mutane ba su ganewa. Ita tarihi ba a share ta. Ba inda za ka share tarihi, tun fil azal take. Miƙa wuyansa ya zama tilas, dole za a yi, kuma ba zai ja da baya ba. Na ce maka yana da ɗa'a, na kuma na ce maka zancen ɗa'a na shi Alhaji Ayuba. Kuma ni kira da nake son yi ma Hausan Duwala da notable da élite, kira guda ɗaya ne, su riƙe amana da Alhaji Hussaini Adamu Labbo ya bari. Yau akwai abubuwa da yawa da muke ji, amma bai cancanta ya zamanto ana kai ta yanan gizo ba. Wani abin shi a zo nan a haɗu a yi shawara, a tsatsara abin da za shi komai ya yi kyau. Amma idan ya zamanto komai za a kai ta yanan gizo, to ya zama hatsari. Kuma akwai wani abu wanda nake son faɗa, wato idan ba haƙuri ba kyau. Haƙurin nan shi ne zai tafi da mu, kamar da kakannai suka yi, iyaye suka yi. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya ba mu lafiya, ya daɗa ƙara mana ƙaimi da basira.
Masu magana suna cewa alheri danƙo ne, ba shi faɗuwa ƙasa banza, kuma ɗan hakkin da ka rena shi ke tsole ma ido. Malaman fadar mai martaba sarkin Hausawan na Duwala sun yi addu'a ɗaya bayan ɗaya, ga yadda addu'ar ta kasance.
Albarka. Amin. Ya ma sarkin mu albarka. Amin. Ya ma iyayen mu albarka. Amin. Ya ma yayan mu albarka. Amin, malam. Ya ma matan mu albarka. Amin. Allah ma albarka baki ɗaya. Amin, malam. اللهم احفظنا من كيد الكائدين. آمين. اللهم احفظنا من كيد الكائدين. آمين. اللهم احفظنا من كيد الكائدين. آمين. وحقد الحاقدين. آمين. وحسد الحاسدين. آمين. وشماتة الشامتين. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل من ظلمنا. آمين. حسبنا الله ونعم الوكيل على كل من عادانا. آمين. اللهم انصرنا على من عادانا. آمين. اللهم كل من أرادنا بسوء فاشغله بنفسه حتى ينسى. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. A gidanmu suka girma, famille Alhaji Bagobiri. Saboda haka mu abin farin ciki ne a wurin.
Lokacin da Halima ta zo aure.
Ƙwarai.
Aure ne kawo.
Ƙwarai, ƙwarai. Saboda haka Daidai ne, daidai ne. Saboda haka mu ba abin da za mu yi fatan shi ne Allah ya daɗa haɗa kanmu. Kamar da Ayuba ya faɗa, ya yi maganan haɗin kai a maganan shi. Magana ne muhimmi wanda yake da amfani. Duk abin da mutum yake da shi da wani, idan Allah ya ma mutum baiwa, sai a manta abin da yake na gaba.
Amin. Amin.
Domin in ka nuna baka yadda ba, to Allah kake yaƙi, kana yaƙi da ikon da Allah ya kai.
Haka ne.
Saboda haka wannan Allah ne ya bashi wannan matsayi, Allah ne kuma zai taya shi riƙo. Shi kuma Ayuba, kamar da yake muka san shi, yaro ne mai ɗa'a. Saboda haka yana da ɗa'a ga dukkan jama'a. Ba wanda zai ce Ayuba ga abin da ya masa. Saboda haka Allah ya taimake shi.
Amin.
Kuma Allah ya kare shi daga masu sharri.
Amin.
Allah ya karɓa. Allah kuma ya taya ka riƙo. Sarki ya riga ya gama duk wani magana. Kai ɗan gida ne, kai ba baƙo ba ne. Abunmu ne dawo hannunmu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Haka zalika shi ma wakili cike da fasaha da hikima. Ashe kenan Allah ya yi zaɓi kuma ya san wanda ya zaɓi. Allah Ubangiji ya taya ku riƙo. Dama kada mu manta, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ya ku sarakai, ku ji tsoron Allah. Malamai, ku ji tsoron Allah. Attajirai, ku ji tsoron Allah. Ukun nan idan kun riƙe Allah, kun bi sunnan Annabi, gari ya zauna lafiya. To munafukai Allah ya daga-daga da su.
Amin.
Allah ya ɗaukaka ku da azzalimai. Amin. اللهم انصر الأمراء المسلمين والعلماء المسلمين والأغنياء المسلمين.
آمين.
اللهم كما ألف بين
آمين.
أميرنا وسلطاننا الحاج حسين لبو.
آمين. آمين. آمين.
وعينه محمد أيوب دافيد.
آمين.
وسائر عبادنا هنا.
آمين. آمين.
وجمعنا في جنة
آمين malam, آمين. آمين.
الله أكبر.
مع النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صل اللهم وصل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Wannan zama Allah mun roƙe ka, Allah ka ƙara maimaita mana. Allah ka sa albarka a cikin gidajen. Allah ka sa albarka duk inda muke. Sarkin mu, Sarkin Duwala, Allah ka ƙara masa albarka. Allah ka ƙara masa albarka. Allah ya ƙara masa hikima. Allah ya ƙara masa basira. Allah ya ƙara masa baiwa. Allah ka ƙara masa ɗaukaka.
Amin, malam. Allah ya dora mu akan ku.
Allah mun roƙe ka, ka kawo albarka wannan fada. Duk inda yake Allah ka kiyaye shi. Allah ka kiyaye shi. Wannan ɗan uwana Alhaji Ayuba David da shi ma ya shigo cikin mu, Allah mun roƙe ka, Allah ka kare mana shi.
Amin.
Allah ka ƙara mai ɗaukaka. Allah ka ƙara mai daraja. Allah ka ƙara masa martaba. Allah mun roƙe ka, duk inda yake Allah ka kiyaye shi. Gaba ɗayan mu Allah ka yi mana albarka. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Kowa da bukatarsa na alkhairi Allah ka biya mishi. 'Yan siyasa a cikin mu Allah ka taimake su. Masu kasuwa Allah ka ba su jari mai amfani. Wanda suke sana'a Allah ka taimake su. Gaba ɗayan mu Allah ka yi mana gafara.